بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 kenan ga watan Shawwal, hijira 1443 a hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi daidai da 20 kenan ga watan 5, 2022, a wannan masallacin Juma'a na shida a nan anguwar Pantami, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya mu'assisin ta rahama, Shekuna Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan sauran maluma da suka gabata da suka yi musulunci aiki, iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya musu rahama, Allah ya nawwara kaburburansu. Sauran jagororinmu, Allah ya wuce musu gaba. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran malamai, Allah ya musu jagoranci, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. A satin da ya wuce ba mu samu daman gudanar da karatun ba saboda mun yi magana akan masu aƙidan interfaith. Ba mu cika son mu yi magana ba kan waɗannan matsaloli, a fi damuwa da a tabawa mutane karatu. Amma abu ne ya zama bayan da za ka yi wani abun sai an yi magana a kayi. Amma mu raddi ba aikinmu ba ne, ba shi ne kuma ya dame mu ba. Koya mutane karatu su gane ya za su yi tsarki su yi sallah, su gane ma'anan ayoyin Alkur'ani hakikatan, shine abin da ya fi damun mu. Amma ala ayi halin, dole yau ma ya sa sai na yi wata magana guda in Allah ya yarda kafin mu wuce. To abin da zan yi magana shine, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir bai yi wahami ba. Nasiru Ado Musa shine yayi wahami. Wato wani faifayin bidiyo ne da ya yi yawo satin da ya wuce nan cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi wahami. Wani matashi ne, na kyauta zaton watakila aboci yake, ya ta faɗin maganganu masu zafi akan kashe wannan kafira da ake ce mata Deborah. Ya sako muryar malam, abinda malam ya faɗa, malam ya ce Allah ya tsinewa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gawarsa ma Allah ya tsine mata, Allah ya walakanta ta. A faɗin wannan, goyon bayan wanda ya yi ɓatanci wa manzon Allah ko rashin goyon baya? Da malam ya ci gaba da jawabi ya ce to mutane su kula, law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin. Ce idan mutane kowa in ya ce kaza nashi ne, yayi misali da mota, ce ga motar wani sai ya je wajen masu alkali ya ce mota na ne, inda ba dan albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara ba, to da sai a ɗauka a bashi. Wancan ma zo ce gidana ne, shi ma a ɗauka a bashi. Wanda zo ya ce kuɗi na ne, a ɗauka in bashi. Ma sai manzon Allah ya ce dole sai an yi albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Jamala ya ce ashe ba daga an ce wane yayi sata sai a ce a buge shi ba, ko ba daga an ce wane yayi kaza sai a kama a buge shi ba. In an nemi bayani, in haka ne, ya ce shari'a ta ce a kai wajen shari'a. Sai malam ya ce ku kai kotu. To kusan malam bai zurfafa magana a kai ba, mai Allah wadare. To zai ɗauki waɗannan maganganu inga kiran Yahaya Jingir ya nuna goyon baya wa wacce ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ke dattijo ne mai shekaru, ya ta zagaye-zagaye yadda wasu ba za su gane ba.
Lokacin da Abdul Jabbar ya yi magana a Kano, an kira shi an ce a zo a zauna da shi, ya ce shi ba zai zauna da wanda ya zagi manzon Allah ba. Amma ga kafira yanzu kuma yana nuna goyon bayanta a fakaice. Malan da ya ce ba zai je wajen zama da Abdul Jabbar ba, Imamul Layth ya yi magana, ya ce man sabban nabi sallallahu alaihi wasallama la yunazar, yuqtal kawai, la yustatab bal yuqtal. Wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yin zaman munazara da shi. Malam da dalili yayi kenan, ba a zaman munazara. Yanzu wanda ya zagi manzon Allah, kaje za ku tattauna da shi, zaka kare mai ke kenan? Wace hujja zaka kawo masa akan yanzu na kan zagin manzon Allah? Ba a yi wani munazara da shi. Da haka lokacin da ya zagi manzon Allah ba sauran munazara, hukuncin sa hukuncin kisa kawai. Da haka yaushe malam zai taso daga Jos ya je Kano yana munazara wa wanda ya batanci wa manzon Allah akan me? To ya yi wa'annan suruce-surucen. To ni nasiha nake so na mar matsalan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ana nufin sai ka dura ashar ba, batanci kawai duk layin zagi ne. Kafirai da yawa sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai kashe su ba. Mun gane ko? Wasu ana tafiya sun ta faɗin maganganu, ba mu taɓa ganin kwaɗayayyu irin Muhammadu da ƙurra'u ba. Wannan ba cin mutunci na manzon Allah? Manzon Allah kwaɗayayye ne? Ƙurra'u kwaɗayayyu ne? Da manzon Allah bai karɓan sadaka ma sai dai kyauta. Ma da suka zo aka tarke su, ka ce a hira kawai suke, sai Allah ya ce ƙarya kuke. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yin batanci wa manzon Allah wanda ya ce la ilaha illa, yin batancin kawai ya ridda. Hukun yanzu ga ridda ga zagi. Da haka ba za a karɓi tubansa in ya tuba, amma kuma za a kashe shi. Za a karɓi tubansa in ya tuba, amma tuban sai dai ta masa amfani in za ta yi amfani a lahira, amma a duniya ba za ta amfane shi ba. To ai kaga da wanda ya zagi Allah da wanda ya zagi manzon Allah a ciki, kana ga wa yafi illa? Ka ce mu wanda ya zagi Allah. To amma wanda ya zagi Allah in ya tuba za a bar shi, furshin Allah ya ga dama sai ya yafe mar. Amma wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba za a ce an karɓa, amma sai an kashe shi. To idan ka duba Qur'ani, ayoyi da yawa duk sun irin waɗannan maganganu. Wa minhumul ladina yu'zuna Rasulallah wa yaquluna huwa udhun. Wannan duk ba cutarwa ba ne, ma manzon Allah bai kashe su ba. Wata rana a ce ya Rasulullah za mu kashe shi, a'a, kar a ce Muhammadu yana kashe mutanensa. Amma Allah ya la'ance su, innal ladina yu'zuna Rasulallah, innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Masu cutar da Allah, su cutar da manzon Allah, su faɗi wata magana ta ɓatanci, Allah ya tsire musu nan duniya, a lahira ma su tsinannu ne. Ai kaga sun gama yawa, amma ba a ce a kace su ba. Amma kuma an samu abubuwa da yawa. Shi wannan da yake ta wa'annan maganganu da ya zo yake ta surutu a kayi, mu ɗauka zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum a shari'a dama a kashe shi. To an yi a 1988 wani abu ya faru. Akwai Salmanu Rushdi. Salmanu Rushdi ɗan Kashmir ne, mutumin Indiya ne, amma sai wani rubutu ya sa musu ayatun shaitaniya. To sai ja hankalin duniya, aka ta surutu, ya yi ɓatanci wa addini, ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai Khumaini ya sa maƙudan kuɗi, ya ce duk wanda ya kashe Salmanun Rushdi za a ba shi wannan kuɗi. Salmanun Rushdi a littafi guda ya faɗa, amma ɓarnan da Khumaini yake ya fi na Salmanun Rushdi sau 1000. Ni'imati wa raditu lakum al-islam dina.
Ya ta maganganu na batanci, da manzon Allah ya isar da duk wannan rigiman ta faru ne? Ya ta surutu, ya batanci wa Shi'a, ‘yan uwanmu kaza kaza, ya taskiyansu. Ya ce ‘yan uwansu mabiya masabin Shi'a. To a wannan ‘yan uwan naka, ‘yan uwan nakan nan su ne masu zagin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik ya ce man sabba Aisha qutila. Ta duk wanda ya zagi Aisha za a kashe shi take. Ka tambayi Malik me yasa, ya ce li'annahu khalafa al-Qur'an. Qur'ani ya tsarkake Aisha, sai kace ƙarya ne. Wanda ya ce Qur'ani ƙarya ne a kashe shi. To yanzu malam da ya ce Allah ya tsinewa wanda ya batanci wa manzon Allah, gawar sama Allah ya la'ance ta, ya walakanta ta, da wanda ya zagi matar manzon Allah kace wannan dan uwanka ne, baka ce a kashe shi, baka ce shi yayi batanci ba, sai wanda ya ce Allah ya tsine wanda ya manzon Allah batanci. Kai adalci a nan kenan? Mutanen da suka karyata Qur'ani karara sun yi condemning din matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗan kaɗan. Allah kuma ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Azwaj ba wacce aka cire, wa azwajuhu ummahatuhum. Idan kaga mutum yana challenging matar manzon Allah, baya daga cikin almu'minun. A in yi challenging sun ce duk ƴaƴan manzon Allah mata ma ba ƴaƴansa ba ne sai Fatima kadai. Sun ƙaryata Qur'ani, Qur'ani kuma ya ƙaryata su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika qala wa banatika. Dan bana jam'i ne na me? Jam'i ne na bint. Da ‘yar manzon Allah guda ɗaya ce, da ƙur'ani bai faɗi haka ba. Idan wani ya ce banatika, ‘ya'yan manzon Allah ake nufi, ‘ya'yan ai duk kowa ma ‘ya'yan manzon Allah ne, a'a. To inda haka ne da Allah bai ce nisa'il mu'minina ba kuma, dan su ma duk da sun zama banatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk masu wannan, masu sukan ayoyin Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci, maƙiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in a ka'idar shari'a ne duk wanda ya faɗa wannan hukuncin kisa ne. Ana duba tukunna waye ba ne. Zagin ake fara dubawa. A musulunci musulmi ne ko ba musulmi ba ne yi kutal. Ko musulmi ko ba musulmi ba. Bahaushen ya zagi manzon Allah, zagi sunansa. Malami yake sunansa, malami ya zagi manzon Allah, sunan abun zagi. Kafiri ya zagi manzon Allah, sunan abun zagi. Kai malamai suka ce har yaro in ya zagi manzon Allah za a masa taziri mai ƙarfin gaske. Suka ce don wannan abun ba wanda ya jahilci wannan. Fudfudu bin Khanaka ko Fadfadu bin Khanaka ya zo garin Makka, aka ba shi kwangilan ya je ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ya fara tafiya hanyar Makka, ya ga kaman ba zai kwangilan ba, ya ci ya dage ya isa. Yana zuwa bakin gari sai ya samu yaro ƙarami, ce ina Muhammadu? Sai yaron kawai ya fara tsuma, ce wallahi da ba dan kai bako ba ne sai na sa an kashe ka yanzu. Annabin ne kake kira? Yace ka je ka same shi wancan. Manzo Allah ya ce na sa abin da aka turo ka ka zo kai, ka turo ka kashe ni ko to gani kashe ni. Ya ji wuta nan ya musulunta shi ba. Kenan ashe ko yaro ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba a ba mutum uzuri akan ya zagi manzon Allah. To kana ta maganan ɗariƙa, ana ta kare ɗariƙa. In abin da yake duk inda ya ga wani dattijon malamin sunna ya magana sai ya sa bidiyon sa ya ɗauko maganganun, shi aikinsa martani kawai. Mu ko ba mu da wannan lokacin martani, muna lokacin mu karantar da mutane su gane addini ne. Isa suka yi wani rubutu, izala ta shiga shekara 44 ba ta yi komi ba, ba ta yi wannan kuma ai kai ma ka san tatsuniya ne, ai ta shiga cikin gidan kuma. Kun gane ko? Sahabbai suka ce akwai wani abun mamaki, duk garin da suka je suka ji an ce an zagi manzon Allah a garin, sai su yi farin ciki amma zuciyarsu tana cike da damuwa. Kun gane me hikiman wannan? Suna farin ciki da duk garin da aka zagi manzon Allah to rushewansa ya zo, sai musulunci ya ci garin. Inda suka taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gefe ɗaya kuma bakin cikin an zagi manzon Allah ɗin sai sun ɗau fansa. To Fi sabilillahi, da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a, waye ne fi son manzon Allah? Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ɗan izala ya fi son manzon Allah ba gami. Ɗan izala bai taɓa faɗin ɓatanci akan annabi ba, bai taɓa kuma ba zai taɓa ba. In kaga ya taɓa, to dama ya fita a layinmu ne, ma matuƙar yana layin sunna bai yi. To su kuma a zuba a gani, a zuba a gani nawa suka yi ɓatanci, ya fi a irga. Wani da ake ce mar a Ibrahimul Fazari, mawaki ne, daman kasan su mawaka ne yawanci, a waƙoƙinsu ya ta cin mutuncin manzon Allah, sai malamai suka ba da fatawan a kashe shi. A kai shi kotu, sai alƙali alƙadi Hayy Ibn Umar yanke masa hukunci, yace wannan a kashe shi kawai. Kaje aka kashe shi. Wani kuma da ya ga Taha Hussein yana kudubar Juma'a, ya shigo masallaci, wai sai yana yabon Taha Hussein, yana cewa ma abasa wa ma tawalla. Su kan manzon Allah ya afakaice, Allah ya ce manzon Allah abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, amma sai yana kwatanta wannan shugaban da shi ma abasa wa ma tawalla. Wallahi tallahi, Sheikh Ahmadu Shakir yace mun sawa mutumin nan ido muna kallon sa, wallahi ba a je ko ina ba, ya daina limancin sai da ya koma yana satan takalman mutane a bakin masallaci. Ba san kuma kafin zuwan sa ya mutu ba. Da kake cewa shi Sheikh Sani Hajingi na goyon bayan arniya, to ina ga ka je ka Jos kawai ya ishe ka ka gane. Jos kawai ya ishe ka ka gane. Wata ƙilla ba dan albarkan shi Sheikh Sani Hajingir na Jos, wata ƙilla yanzu kai ma baka garin da kake, da yanzu sun iso garin ka sun kore ka. Ka je ka ga gwagwarmayan da ya da arna, mai goyon bayan arna yayi wannan. Wannan magana ce ta son zuciya, ta ra'ayi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Haka wannan maganganun ba gaskiya bane. Sannan duk dariƙan nan da kake magana ake ta kare ta, ake ta kaza, idan su ne to mafi rinjayen su da yan suna lahira. Da cin mutuncin manzon Allah ne. Babu wani malamin ahlus sunna da a rubutunsa ko a aiki ya ci mutuncin manzon Allah. Amma malaman ɗariƙu da malaman shi'a yafi a irga, yafi a irga. Aqidan Tijjaniya fa akwai wahdatul wujud. Wahdatul wujud nan komi Allah ne. Jama'a, in komi Allah ne, wannan ina musuluncin sa? To kaga wai shi da yanzu yake kare annabi. Ina kare annabi anan? Babu. Mutumin da suke cewa al-abdu rabbun war rabbu abdun, kai Allah ne, Allah ma bawa ne. Wannan ba rubuce suke yi. Amma wai shine yanzu yake maganan wai Sheikh Sani Yahaya Jingir baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bawa kafira kariya. Amma me wancan faɗin maganan can fa? Qultu abdun fa dhaka rabbun aw qultu rabbun anna yukallafu. Ka duba wata magana fa ta batanci da suke ga Allah ma kai tsaye. Waye cikin malamin ahlus sunna ya taba kamanta wani malami da kusa da sahabi? To a cikin su waye wani yake cewa Barhama yafi Allah? A cikin su bane? Kai, a aqidan wahdatul wujud suna cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisati. Wanda suke cewa kenan, ce kaga alade da kare duka Allahnmu ne. Kai, Allah ma bai zan kowa ba face fasto ne a cikin coci. Wani a rubuce yake a cikin aqidarsu. Wai har mutum yana da bakin zai ce wa Sheikh Sani Yahaya Jingir akwai wanda suka karrama manzon Allah, suka mutunta shi, suka tsaya inda ya tsaya fiye da su. Baka ji tsoron Allah ka faɗi daidai. Kai, na daga cikin ma zikirinsu da suke ɓoyewa, ba sa yadda su ce la ilaha illallah. Akwai zikirin nasu, lokaci zai zanga muku a yanda yake. Me suke cewa? Sai dai ka ji kawai suna cewa Huwa illallah, amma ba za su yadda su ce la ilaha illallah ba, ba za su faɗi wannan ba. Kuma ka saurara za ka ji. To wannan ma akwai. To wannan idan zama mai wannan aƙida, Ibrahim Inyasi fa abin da yake cewa: qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Wai Allah ya keɓance shi da wani ilimi da tasarrufat, yake sarrafa abin da ya ga dama. In ya ce kasance, sai ya kasance. Waye ne? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. To yanzu ya ɗauki siffan Allah. Jama'a, wannan ina musulunci a wajen wannan? Amma kai kaji wanda ya la'anci wanda ya zagi manzon Allah, wai kana da bakin ko magana akan shi? Mun sani mu a shari'a, idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda sun zagi manzon Allah a zamanin manzon Allah, sun cutar da shi, irin su Ka'ab ibn al-Ashraf. Ka'ab ibn al-Ashraf yana daga cikin wanda ya ba da shawarin yadda za a je a cutar da manzon Allah. Manzon Allah da ya samu labari, sai yake cewa: malli Ka'ab ibn al-Ashraf, waye zai ɗau fansana da fansan musulunci akan Ka'ab? Sai wani ya tashi ya ce: ya Rasulallah, shine Muhammad ibn Maslama. Ya ce: atuhibbu an aqtula, kana so in ɗauke kansa? Manzo Allah ya ce masa na'am. Wannan riwayan Bukhari. Ya ce an gama. Ba a jima bakwai zo ya ce: ya Rasulallah, ya jima a can. Ali ibn Abi Talib ya ba da labarin wani mutum kullum yana ganin wata mata tana ta zagin manzon Allah, ta zage shi. Ta ran kawai da suka haɗu a wata kwana, da ya riƙe mata wuya, sai da ya ji bata numfashi. Ya zo ga manzo Allah ga abin da ya faru, sai fa abdala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam damaha. Manzo Allah ya ce jinin ta banza. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ima ya kawo, ce akwai wani makaho, akwai matarsa ne ma, kullum tana zagi manzo Allah, ya mata tsawa ya hana ta, tana ki. Ta rana da ya samu wani ƙarfe da ya dan laluma, ya ji tana kwance, da ya sa daidai cikin ta kawai sai ya haka, sai da ya ji ta yi shiru. Magana ta cika gari, manzon Allah ya tara a fito a yi bayani, waye cikin sahabbai na yi? Magawa ya daga hannu ya ce ni ne, aikin ta zagi. Sai manzon Allah ya ce: ala fashhadu inna damaha hadar. Manzon Allah ya ce shaida, jinin ta wofi. Kun gane ko? Kenan mutane hudun nan akwai Ikrimatu bin Abi Sufyan, akwai Abdullahi ibn Khatal, akwai Abdullahi ibn Abi Sarh, akwai Miqyas ibn Sababa. Manzo ya ce wa'annan ba cewa suka yi sun to ba gida suka shiga ba, ko rigar Ka'aba suka yi riƙe da ita aka kashe su. Me laifin su? Abdullahi ibn Abi Sarh sakataren manzon Allah ne, amma sai ridda, ya je yana cewa kafurai, ai in ya ce in rubuta wallahu bi kulli shay'in alim, sai in rubuta wallahu ala kulli shay'in qadir. Washe gari in na gaya masa sai ya ce haka ne, bai san ma me yake ba. Manzo Allah ya ce a kashe shi. To amma sai ya gudu gidan Usman Ibn Affan. Usman Ibn Affan dan uwansa ne na ɓangaren shayarwa. Sai ya gudu gidan. Sai Usman ya ɓoye shi. Ke yanzu kai mai magana zaka zagi Usman kenan a nan? Manzo Allah ya ce ko yana riƙe da rigar Ka'aba a kashe shi, ma Usman sai ya ɓoye shi. Da gari ya lafa, sai Usman ya zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullah, amar afuwa. Ya faɗa ɗaya, manzon Allah ya shiru. Ya faɗa biyu, manzon Allah ya shiru. Ya faɗa uku, manzon Allah ya shiru. Ana huɗu sai manzon Allah ya karɓa. Da ya tafi sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, kun ban mamaki, ina ta kau da kai a rasa cikin ku wanda zai tashi ya kashe ki. Ga ce ya Rasulullah, me yasa baka dan mana harara da ido ba? Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayi da ka'inatul a'yun. To Allah baya ha'inci da ido. Inda ku zuciyarku bai ba ku tunanin ku kashe shi ba, shikenan ya sha. Abdullahi ibn Khatal an yi kisasi, an bashi haƙƙinsa, kuma ya zo ya kashe wanda ya abun nan ɗin. Zan Allah ya ce shi ma a kashe shi. An same shi yana riƙe da rigar Ka'aba, aka filla wuyan shi. Ikirima ya tsere. Kai, ya ga abun ba zai yi ba, ya sake dawa ya ta bibiya da shi ma aka masa iso da ya samu ya tsira. Amma guda biyu ne duk sai da suka tafi. Da wayannan 'yan mata me aikin su?
Shine waƙoƙi na ɓatanci wa manzan Allah. Wai a cikin suwa ake samun waƙoƙin ɓatanci wa manzan Allah? Dan izala mai hada shi da waƙa ma? Ina ma ya santa? Ina ya iya ta? Me alaƙarsa da ita? Me yasa baya yi? Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Don haka shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda sun zage shi ya basu? To sai aka ce manzon Allah yana da dama an zage shi ya ga dama ya bari. Ba lokacin da manzon Allah baya nan ba a zagin sa a bari. Wa isa yafi? Abinda malam ya faɗa na cewa akwai kotu, da yawa ra'ayin malamai kenan. Wannan shine ra'ayin su Ibn Taymiyyah, Sheikh Usaimin, su Bin Baz, malamai da yawa magabata, kai da yawa magabata wannan shine fahimtar su. Akwai abin da ake faɗa a ka'idar Larabci, ba kuma ina kwatanta shi da wannan ba ne, kar wani ya mugun fahimta. Suna cewa ashra sharri sigaruhu, ashra sharri sigaruhu. Wannan wani ka'ida ne da ake faɗa a Larabci. Ma'ana sharrin da yafi kowanne sharri shine ɗan ƙanƙaninsa. Wato abin da ya faru shine wani mafarauci ne. Kasan Larabawa suna da wani abu. Mafarauci ne yana ya dawo daga farauta ya samo zuma, sai ya zo bakin shagon wani. To garin yana neman sai kaya, sai digon zuma ya ɗiga a ƙasa. Sai ƙuda ya zo ya hau kan zuma. Shi kuma mai shagon yana da wani abu, wasu sun ce kuliya ko wani abu da ya kama da kuliya, ita kuma sai ta ga ƙudan, sai ta zo ya kama ƙudan. Shi kuma mafarauci yana da kare, karen sai ya ga kuliya sai ya cafke ta. Shi kuma mai shago sai ya ɗauki sanda dokawa kare ya kashe shi. Shi kuma mafarauci sai ya zaro kifiya ya harbe mai shago. Su kuma dangin mai shago suka zo suka kashe mafarauci, su kuma dangin mafarauci suka zo suka ci gaba da yakan dangin mai shago. Yasa Larabawa suke cewa ashra sharri sigaru. Yanzu duk rigiman nan digon zuma ne ya janyo shi. Da zuma bata ɗigo da ba yaƙin nan ba. Duk rigima ba harce ne ke janyo shi ba, ba harce dan kankani ne a jikin mutum ba, sai ya abu sai ya janyo. Idan da kowa a duniya zai ɗau doka a hannunsa akan komi, da matsaloli da yawa sun faru. Malamai suka ce idan aka zagi manzon Allah, kun ga dai abin da sahabbai suka yi su, ba wani abin da suka jira. Manzon Allah ya ce jini ya tafi a banza. Ku je ku karanta littafin Ibn Taymiyyah, ya yi maganganu sama da 20 a cikin As-Sarimul Maslul akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu na nasi sama da 20 ya yi magana akan irin waɗannan abubuwa. Kenan ba musulmin da yake goyon bayan a zagi manzon Allah. Duk musulmin da ma ya goyi baya ko ya ji daɗi a ransa, wannan ai ya gama yawo. Yanzu kai akwai darajar wanda ya fi na manzon Allah? Kai wallahi tallahi kana ganin darajar iyayenka ko da babanka da mamarka, to darajarsu ko kusa da manzon Allah bai zo ba a wurinka. Ina kana son kanka, to kanka ko kusa da manzon Allah bai zo ba sallallahu alaihi wasallama. Amma ya zama so ni gaskiya kake bar. Da haka babu bambanci da arne da musulmi da wanda ba musulmi, da duk wanda ya zagi manzon Allah sunansa zagi. Da haka kada wani ya fake ya ta rubutu ya ta abu nan yana cewa la ilaha illa, kuma ya zo wai da nufin zai kare mutuncin manzon Allah, amma kuma shine a gaba wajen cin mutuncin manzon Allah. Yayi daidai da abin da Khumaini yayi akan Salmanur Rushdi. Ni ina ba da shawari wa gwamnati ta yi doka, duk wanda ya zagi kowane annabi cikin annabawa, ba Kiristoci suna ce Annabi Isa suke bi ba, duk da ba shi din suke bi da gaske ba. Dan Allah komai haukan musulmi zai zagi Annabi Isa? Akwai wanda ya taba? Kuma kana jin musulmi zai yi? An koya mana mu yi? To ba ranar da za a koya mana. To a yi doka, duk wanda ya zagi Annabi Isa a kashe shi, duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu a kashe shi. A yi wannan dokar, mu mun yadda 100%, kuma na rantse da Allah ba musulmin da ke ja akan wannan. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu ko ya ci mutuncinsa a kashe shi. Duk wanda ya zagi Annabi Isa ko ya ci mutuncinsa a kashe shi. Ko ba ku yadda ba jama'a?
Wallahi tallahi, al'umman da ake samun masu zagin manzon Allah a cikin sun shiga uku. Sun shiga uku, sun lalace, sun kaɗe. Da haka kowa zai kare mutuncin manzon Allah iya abin da zai iya. Kowa ya kare mutuncin manzon Allah iya abin da zai iya. Ta yadda ƙarfin mutum ya kare a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Da haka Sheikh Sani Yahaya Jingir bai yi wahami ba. Nasir Ado Musa shi yayi wahami. Sheikh Sani Yahaya Jingir masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Ni na tabbata bani da kokon, amma ni na tabbata mai maganan nan, to daga shehunnansa da waɗanda ya ce masoyansa, wallahi in akwai masoyan manzon Allah, to da yawan su makiyan manzon Allah ne.